Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwana al'ummar musulmi, mune muku barka da wannan lokaci. Kuna tare da mu don gabatar da wata mas'ala wacce za ta ƙunshi bayani daga shehunan malamai wadda ake tattaunawa a kanta a cikin birnin Kano da kewaye akan hadisin Sayyidina Jabir, wanda yake rawaita kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta, kuma Allah ya samar da shi ne daga haskensa. To waɗannan malamai za su gabatar mana da bayani da ya ƙunshi inganci da sahihancin wannan hadisi. Muna tare da Malam Ibrahim Aisami da Sayyidi Malam Bashir Muhammad Nur Arzai. Sannan muna tsimayin jiran Sharif Ahmad Muqaddam da Sayyidi Malam Abbas Sadauki. Amma kai tsaye yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, wanda wannan shiri ƙungiya ta Kano Tijjaniya Media su suka shirya kuma su suka ɗauki nauyin gabatar da shi. Kuma za ku iya bibiyar shafukan da za a haska wannan tattaunawa live a Facebook. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar Aujara TV da kuma Alfaruk Mai Diwani da shafi na Ibrahim Bala Aisami da kuma shafi na Harisu Aminu Abdullahi. Kai tsaye yanzu za mu ji bayani da wanda ya shafi abin da ya shafi sahihanci na wannan hadisi. Malam Ibrahim Bala Aisami zai fara gabatarwa. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a waɗannan tashoshi masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki bisa falalarsa da ya azurta mu da ita ta haɗuwa a wannan waje, musamman a munasaba ta ba da kariya ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma ba da kariya akan wata haƙiƙa ta ilimi. Wato abin mamaki a cikin wannan duniya baya ƙarewa. Al'umma sun shiga cikin ruɗani. Yau duniya ta koma manya-manyan malaman musulunci da suka gabata, abin da suka yi na hidima wajen kafa wannan addini, 'yan yau sun tashi suna ganin wannan abin da suka yi ba komai ba ne. Kai tsaye, saboda ba mu da isasshen lokaci, zan isu akan abubuwa guda uku a taƙaice. Abu na farko shine magana akan tabbatuwa da ingancin wannan hadisi na Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi Al-Ansari, wanda al-Imam Abdulrazzaq ya rawaice shi a cikin littafin shi Musannaf. Wanda abin da ya faru, shi wannan littafi na Musannaf na Abdulrazzaq ya gamu da abin da da yawa ɗaliban ilimi suka sani, wasu littattafai sun gamu da shi, na abin da ake cewa dassi. Akwai dassi, akwai bataru. Wani lokacin akan ɗau littafin malami a cusa masa wasu abubuwan da bai san su ba, bai kuma wallafa su ba. An samu irin su al'imamu Shu'arani tun suna raye ya ce ya ga wani littafinsa wanda shi ya wallafa, amma da ya ɗauka ya duba sai ga an cusa masa wasu abubuwa da bai rubuta ba. To akwai kuma batru. Gwamnatoci irin na da marasa tsoron Allah sukan yi amfani da gwamnati idan ba su da wani ra'ayi akan wata matsala, sai su yi amfani da ƙarfin gwamnati da malamai marasa tsoron Allah, sai a ba su kuɗi sai su cire wani abu daga wani littafi da ba sa son a gani. Wannan hadisin, wannan ƙalubalen da kuka ga ana fama da shi a wannan zamanin, makiya manzon Allah sallama ransu yana ɓaci idan aka ce manzon Allah shine awwalul khalqi ko shine awwalul wujudu wujudan, ransu yana ɓaci. Dan me za a faɗi haka? Sai dai a ce alƙalami ne. Su kawai wannan shine kwanciyar hankalinsu. To wannan matsalar da suke da ita a zukatansu ba tun yau ta fara ba. Tun zamanin da wannan juz'i na musannaf ike hannun masu ilimi da shauran masana, sai aka samu wasu gwamnatoci da suka yi amfani da ƙarfinsu suka bi juz'in da wannan hadisin yake ciki, sai aka batar da shi. Domin a nan kafin a gano inda wannan aljuz'ul mafqud din yake an sha wahala. Ga juz'in a hannuna kuma zan karanta isnadin, ya tabbata hadisi ne sahihi, ba shi da masoka. Kuma yanzu idan mutum yana da hankali, kai yanzu masana manya-manyan masu ilimi sa ɗauki hadisin nan su dinga sa shi a littattafansu. Idan kai baƙadire ne, kana karanta hadisin salatin Allahumma salli ala sayyidina as-sabiqi lil khalqi Nuruhu.
Nuruhu.
Ka san an narkar da wannan hadisin ne aka yi wannan salatin. Idan kai batijjani ne, alamsar al-fatihi lima ugulika, dama sirrin kenan. Duk wani waliyi yana gina wannan yabo da jinjina ga manzon Allah ta kan wannan. To wannan shine sirrin kiyayyar makiya annabi ga waɗannan salatoci. Wannan hadisin, malamin da ya nemo shi bayan godiya ga Allah a muƙaddima wannan littafi, Muhammad bin Abdul Hakim, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Misra, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, ice mun sha wahala, ice wallahi na dinga addu'a dare da rana, ice har a raudan manzon Allah sallama na yi tosuli da shi, ina roƙon Allah ya azurta ni da bayyana wannan aljuz'ul mafqud wanda wannan hadisin na Sayyidina Jabir yake. Kura ta tashi tun a lokutan baya akan wannan hadisi. Duba da manyan malamai irin su al-Imam al-Qastalani sun kawo shi a cikin manya-manyan littattafan sira Annabi sallama, irin al-Mawahibul Ladunniya. Sannan waɗanda suka yi sharin su irin su al-Allamatu Zarqani, in hadisi kake takama da shi dan uwa, ka cire hulaka ka zura a guje, in dai ana magana su Zarqani kawai wallahi. To ba su zo sun ce wannan hadisin ba haka yake ba, sun tabbatar da cewa akwai shi kuma suka rubuta a littattafansu. Manya-manyan malaman duniya sun ɗauka sun sa a littattafansu, sun yabi Annabi sallama. Idan ka sauko nan, wato karnin da muke rayuwa a ciki, Maulan Musaibul Waqti Alhaji Ibrahim Inyas ya sa shi a cikin littafin Safairul Ahmad. In ka koma Aljalaluddin Suyudi a cikin Alkasaisul Kubra ya ciro hadisin ya sa shi a ciki. Idan ka zo Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ma yana da littafi wanda ya sanya wannan hadisin a ciki, yana magana na sanar da al'umma girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farkon abin da ya fara da shi wannan hadisin na Sayyidina Jabir. Wayannan fa su ne wa'anda suka yi hidima wa wannan addini a wayannan wato zamuna namu, addinin ya kai inda muke ganin sa a yanzu. To amma wayansu da kawai suna kwance suna mora alkhairin da wayannan malamai suka yi, sai suka zo suka burinkinta, suka yi tsalle, suka ce hadisin nan babu shi, ƙarya ne. Kafin karanta isnadin hadisin, wannan littafin wani daga cikin Dr. Ahmad Murtala na Jami'ar Bayero, yanzu ya zama professor. Duk wanda ka ji yana rigima da wannan hadisin, to madogararsa wannan littafin. Shi kuma wannan littafin na tabbata a lokacin da malamin yake neman ƙoƙarin zama professor, inda yanzu ne da ya nuna a ilimi, na tabbatar da cewa sai ya yi ƙoƙari ya canja abin da ya rubuta a cikin wannan littafin. A'a, Malam Ibrahim, ai a matso ciki sosai. Abin da zan isu da shi a wannan littafin abu ne guda ɗaya, saboda lokaci ga kuma ‘yan uwa za su sa albarka. Wata kalma da ya amfani da ita a cikin katma ta wannan littafin. Ya ce shi wannan hadisin bayan ba shi da isnadi, ice to kuma ya saba wa usul na shari'a. To ba mu san wani usul na shari'a yake magana ba. Idan dai Alƙur'ani ne, hadisin nan na Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda, bai saba wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na farko, idan muka ɗauki Alƙur'ani shine al-asalul awwal fi talaqi shari'atul islamiyya.
In dai za a karɓi shari'ar musulunci, to asali na farko shine Alƙur'ani. To idan muka ɗauki ayar da Ubangiji yake cewa arja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, da yawa malaman tafsiri sun tafi akan cewa nur ɗin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake ne. Sannan Ibnu Ajiba al'allama a cikin tafsirin shi Al-Bahrul Madid, idan an duba tafsirin Suratu Zukhruf aya ta 81, za a ga a cikin at-tafsirul ishari da yake kawowa, bayan ya gama kawo maganganun malamai, ce to wannan ayar ta qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, yace to Allah yana gaya manzo Allah sallama, ka gaya wa masu bautar Annabi Isa da masu bautar wani Allah, qul gaya musu in kana lirrahmani waladun, idan Ubangiji Arrahmanu yana da ɗa, fa ana awwalul abidina, aini ne farkon halitta Allah da ta fara bautawa Allah. Da na san wannan abun halittar na Allah. To ko Allah ba shi da shi. Don haka in ka duba tafsirin shi zaka ga yayi bayani mai ƙayatarwa wanda yake kwantar da hankalin masoya manzo Allah sallama, wanda ramzi na wannan ayar yana nuna maka tabbatuwar wannan hadisi na Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda. To sannan kuma idan mun to a gurguje gaba ta kusa da ta ƙarshe wadda zan yi magana a kai in bawa 'yan uwa fagen, wato shine idan ka kalli hadisin ya sha suka, wanda shi wannan malamin a cikin muƙaddimar da ya bayan ya kawo wahalar da suka sha da addu'o'i da suka dinga kafin a samu wannan Aljuzul Mafqud din, wanda zan karanta isnadin sa, hatta qariz na Dr. Muhaddis Mahmud Sa'id Mamdo Al-Misri Ash-Shafi'i yayi jinjina akan aikin da aka yi, an samu Aljuzul Mafqud din a gurin wani malami ɗan ƙasar India, da ƙyar aka zo aka buga shi bayan ta haƙiƙar da aka yi na littafin. Wanda shi wannan muƙaddima dai bayan ya kawo Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi har zuwa ƙarshe, wanda ita kanta in mun duba tafsirin masalu nurihi za a ga da yawa malamai sun ce masalu nurihi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin nurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kasural jidalu haula sihhati hadisi Jabir, zalika alhadisu alladhi dammanahu kasirun min ahli siyari kutubahum wa'azuhu ila musannaf Abdurrazzaq mujarradan anil isnadi. Ice wa qad ijtahada sadatuna ahlul ilmi ka amsali Maulana Hafiz al-Asari Ahmad Sadiq al-Ghumari. A duba wannan malamin, malam duk ɗalibin hadisi ya san waye Sheikh Ahmad bin Sadiq al-Ghumari, da alama Sheikh Umar Hamdan muhaddis al-Hijaz rahimahumullahu ta'ala, sun yi ƙoƙari akan wannan hadisin a guraren da ake zaton za a same shi, amma sabida siyasa ta duniya da ƙiyayyar manzon Allah sallama, malam aikin da aka yi wajen ɓoye wannan Aljuzul Mafqud ɗin ba ƙaramin aiki ba ne. Duk inda yake an tattara littattafan an ƙona su. Waɗanda duk suka san suna da shi in suka ƙi kawowa, wallahi gwamnati sai ta yi musu abin da ba su taɓa tsammani ba. To Allah cikin rahamarsa da jin kansa, don ya fitar da waɗannan malamai kunya, sai ya sa wani malami shi yana da littafin kuma ba a kai gare shi an karɓe shi daga hannunsa ba. To bayan ya kawo bayanin wahalar da suka sha kafin a samu littafin da yadda aka dinga ƙiyamun laili a Ramadan ana roƙon Allah ya bayyana littafin har Allah ya sa aka kai gare shi. Ya kawo makaɗuɗinsa, duk wanda ya koma zai gani. Sannan zan tafi a gurguje in karanto wa 'yan uwa wato isnadin wannan hadisi wanda shi 'yan uwa suke ta jira. A sannan akwai qaulul ulama isha'ani fi man wasima hadisi Jabir bi rakakatil lafaz wal bayan. Idan an tashi za a yi suka a hadisin, akwai waɗanda suke sukarsa da rakaka ta lafazi da kuma bayanin da hadisin yake ɗauke da shi, akwai wasu abubuwa da kansu baya iya ɗauka. To dama kuma ita haƙiƙa idan Allah zai bayyanar da ita, ai ba cewa ya dole sai kanka ya ɗauka ba, kawai imani ake buƙata da kai kawai. To bayan duk ya kawo wannan jawabin, saboda babu lokaci, ɗan uwa ɗalibai na san wanda suka san mu za su iya tuntuɓar mu don mu tura musu littafin. To sai ya kawo babi ice Kitabul Iman, bayan bismillah da rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khairi wa bika nasta'inu ya fattahu, sai ce Kitabul Iman, babun fi taqliqi nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Abdurrazzaq an Ma'amar an Zuhri an Sa'ib bin Yazid qala inna Allah ta'ala khalaqa shajaratan wala arba'atu agsani fasammaha shajaratul yaqin Summa khalaqa nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hijabin min durratul bayda. Ya kawo wato wannan hadisi din har zuwa ƙarshen sa, dogon hadisi ne kamar yadda kowa ya sani. Sannan ya ce Abdurrazzaq an Ma'amar an Yahya bin Abi Kasirin an Damdami an Abi Hurairah ta qala ma ra'aitu ahsana min Rasulillah sallama ka anna shamsu tajri fi ainihi. Wai wannan ana so a fassara maka ma'anan nuri ɗin nan tun daga jismaniya, abin da yake hissi da kuma ma'anawi wanda hasken yake ɗauke da shi. Sannan ya kawo hadisin Abdurrazzaq an Ibn Jurayj ya ce akbarani Nafi'un anna Ibn Abbas qala lam yakul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zillun wa lam yaqa ma'a shamsin qattu illa galaba dawuhu daw ash-shamsi wa lam yaqum ma'a sirajin qattu illa galaba dawuhu daw as-siraji. Haka ya dinga kawowa duka waɗannan hadisan da suka biyo baya fa ba mai Musa su, shi asalin ake so kawai a jijjige. Don haka wannan hadisin ‘yan uwa hadisi ne wanda ya tabbata da isnadinsa kamar yadda kuka ji, kuma a cikin Aljuzul Mafqud ɗin nan an yi wahala an samo shi. To abu na kusa da na ƙarshe da zan rufe da shi, kamar muna tattaunawa da rekta sai yake min ishara kan wani bincike da ya gani, shi malamin da suka yi juhudi wajen nemo wannan littafin da kuma abin da suka ƙarrara da ta haƙiƙa, sai aka samu wasu daga cikin malamai sun koma wai suna ƙoƙarin sa musu shakku a cikin aikin da suke da yaƙini a kansa. Sai ya ce to wannan ba matsala ba ne, ko da su yanzu sun zo sun jefa wa mutane shakku akan aikin da suka yi misali, to akwai ƙa'ida ta hadisi da muka sani. Idan malami ya baka hadisi sai ka zo ka zantar da hadisin daga gare shi, sai ya koma yana kokonto, to yanzu ya halatta ya rawaici hadisin da ya baka daga gurinka, ya karɓe shi daga gurinka kuma daga gurinsa. Wannan duka ɗaliban hadisi sun san da wannan. To don haka mu ba mu da mushkila akan wannan Aljuzul Mafqud, kuma tabbataccen isnadi ne. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi ‘yan uwa, mu sani maganar da ake fa ta Allah ya halicci manzan Allah daga haskensa, ba fa ana nufin cewa Allah haske ne irin wannan da muka sani ba, wai da za a gutsire shi kamar yadda shi wannan mahaukacin yaron mafi munin abin da ya jefa al'ummar manzan Allah wawaye da suka bi shi shine lalata musu aƙida da yana zaton wai na gan shi ɗazun nan wai yana cewa wai an ceto wa'insu mutane sun bar Tijjaniya. Wai a'a, ai ba sai ka ce ƙarya yake ba, ai dama ita ƙarya wannan su sun riga sun narke a cikinta. Duk wanda ya fito dama ƙiyayyar Tijjaniya ce ta sa shi aikin.
Abin da yake ran shi ne ya fito.
Dama ba wai magana ce akan hadisin ko matsalarsa, matsalarsa da Tijjaniya ne. Kuma yanzu ɗazun nan muka faɗi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya sa wannan hadisin a littafinsa. Me yasa shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ba a diran masa ba? Ina manya-manyan malaman duniya duk da suka sa, ina salatin asabiq lil khalqi nuruhu, wanda wannan hadisin aka narke aka yi wannan salatin. Kawai hankalinsa yana kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, yana kan Tijjaniya. To matasa su sani matsalar da wannan yaron ya ja musu matsala ce guda biyu. Na farko, ya mai da su mujassimai kamar yadda kiyal ɗinsa ta jisimi ne. Ubangiji ba wani jauhari ba ne ko wani aridi da za a ce wai bari a taɓa, ko a ce wannan wani abu ne wanda za a iya sarrafa shi a mai da shi wani abu. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ba haka yake ba. Sannan idan da na samu lokaci a cikin wannan littafin na Kashfil Khafa wa Muzidul Ilbas, wanda wato Imam al-Ajluni yayi a cikin hadisin da ya kawo ƙarƙashin awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir, bayan ya ce rawa Abdurrazzaq bi sanadi an Jabir bin Abdullahi bi lafaz qala qultu ya Rasulullahi bi abi anta ummi akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, qala ya Jabir inna Allah ta'ala khalaqa qabla al-ashya Nura nabiyyika min nurihi. To wannan min nurihi din ita ta ɗebe su. To da ya gaba sai ya ce tambihun, ice qala Shibramilisi, ice laisal muradu, ba fa abin da ake nufi bi qauli min nurihi zahiruhu min anna Allah ta'ala lahu nurun qa'imun bi zatihi listihalatihi alaihi ta'ala. Domin wannan ya kori ga Allah ta'ala, li'anna Nura la yaqumu illa bil ajsami, domin shi haske baya tsayawa sai a jiki. Bal al muradu Khalaqa min nurin makhluqin lahu qabla nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa adafahu ilayhi ta'ala likaunihi ta'ala khalaqahu. Dan haka Allah ya halicci wannan hasken, sai ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ta kan wannan hasken. To wani ya ce, a to kuka ce manzon Allah shine farkon halitta, kuma yanzu kun zo kun ce akwai wani haske da aka halicci manzon Allah ta cikinsa. To bari ka ji wani karatu. Dan dai wato shi wannan karatun ana yin sa ne da awam da kuma mutawassidun, amma ba dan haka ba da sai mu shiga wani fage a ilimin tauhidi. Wai menene ma samuwa ne? Wai shin samuwa ta wani ta riga ta wani? Sai ka koma ka yi wannan karatun fa in kana so ka gano wannan ajin. Ita samuwa ma kanta wai abu ɗaya ce ko wata tana riga wata? Saboda akwai gurin da idan ka zaci cewa ma samuwa wata tana riga wani, to ka mai da aikin Allah akwai takadimi da ta'akiri. To shi kuwa aikin Allah ba gaba ba baya. Allah ba sai ya ga wani abu yake wani abu ba, saboda malaman tauhidi suna cewa umurun yubdiha wala yabtadi'uha, al'amura ne da Allah bayyanar da su yake, ba wai farar su yake yi ba. To wannan mas'alar, 'yan uwa, tana da wani irin zurfi a ilimin tauhidi. Wannan yaron mai dan yawo yana cin abinci ne ban manzon Allah ɗin nan, yana yawo ne yana zaton wai ya taka kusa a wani guri, kamar kafarsa bata huje ba, nan kwa ta burme ma ta sa masa irin dafin nan da wallahi sai kafar ta cinye jikinsa ya kare gaba ɗaya. Wannan mas'alar da ya ɗauko, shawarar da muke bashi, ya koma makaranta, ya je sun kuyar da kai, ya fara gane ilimin tauhidi, ya fara gane waye Allah. Sannan idafa tashrifiya da aka yi ga wannan haske, me ake nufi? Ba wai ana nufin Allah jiki ba ne na haske dan haka ya samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk wanda ya ji wannan makala, idan yana neman wannan aljuz'ul mafqud, yi mana magana a duk shafukanmu, za mu tura masa ije ya sha karatu. Hadisi lafiyayyen isnadi ne da shi. Kai mu bari ku ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko hadisin nan ba shi da isnadi, Shehu Ibrahim kadai ya ishe mu.
Ya ishe mu hujja.
Mu kawai ya ce mana manzon Allah kaza ne, saboda yanda muka san Allah ya yi masa mukashafa da irin abin da Allah ya ajiye a kirjinsa, to yana ɗauke da wani abu wanda duniya Allah yake ba ta amfani da wannan ilimin ta ƙarƙashinsa. Don haka shi kaɗai ya ishe mu hujja. Sannan shauran malaman musulunci mu ba mu da tuhuma a kansu. Su kuma ɗalibai na ilimi su daina hargitsewa suna shiga cikin hayaniya ta awam, su dinga komawa malamai suna yin tambayoyi akan abin da ya kamata su sani na ilimi, saboda haɗarin matsalar ta danganta da girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je ka faɗa wannan ramin, za a dasa maka rashin ganin girman manzon Allah a zuciyarka, to kuma a nan za ka lalace, kamar hanyar da wannan yaron ya ɗauka. Wata rana za ku ji ya musa siyadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji ya musa tawassuli da shugaba. Yanzu waƙarsa da di yayi akan wannan hadisin wanda yake magana, to ya dawo ya ce da mutane sabo yayi istighfari. Allah ya kiyaye mu. Da haka yan uwa, wannan shine yan kalmomi na a gurguje.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, Malam Ibrahim Bala Isami kenan ya kawo gwalagwalan kalmomi waɗanda suka warkar da al'umma da yawa daga wannan matsala da ake ta tattaunawa a kanta. Idan mun fahimci bayaninsa, za mu gane cewa wannan abin da ya zo da shi a yanzu ba wai sabo ba ne cikin addini. Dama tun fil azal akwai waɗanda ya gaji irin wannan aikin a hannunsu. Sun yi ƙoƙarin a yanke wannan hadisin da isnadinsa daga cikin ainihin littafin da hadisin ya zo. Saboda haka gashi nan ya yi bayani a inda aka je aka nemo da irin ijtihadin ma da aka yi don nemowar. Wato abin da yake bani mamaki a yanzu, ba a ijtihadi don nemo aikin alkhairi, sai dai a ijtihadi don bayyanar da sharri. Yanzu da yawa kamata ya a ce al'umma sun shagala da nemo waɗansu abubuwa waɗanda suka ɓuya kuma al'umma suna amfana da wannan abun, amma sun kasa ƙoƙarin nemo hujjoji wanda za a kafe imanin al'umma da shi, sai dai a munkirai a ba su dama su je su ta ƙoƙarin nemo waɗansu abubuwa waɗanda suke da asali, sai su kawar da asalin, sannan su zo su gabatarwa da al'umma shi. To alhamdulillahi, bayan bayani da muka saurara daga Sheikh Malam Ibrahim Bala Isami, akwai ɗan uwa da muke tare da shi, shi ma za a ji ƙari akan abubuwan da shehi yayi Wanda insha Allah ta'ala warakar da aka samu za a ƙara samun wata waraka. Kuma ana cikin gabatar da wannan maƙala, mun samu gabatowar Sharif Ahmad Muqaddam, wanda shi ma matashi ne mai ƙoƙari wajen kira zuwa ga Allah, zuwa ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma shiryar da al'umma daga irin ruɗani da ake tsintar kai a ciki. Kawai zamani ya zama wani iri, kowa sai ya ce zai fito ya magana akan addini, da waɗanda suke da iko da waɗanda ba su da iko, da waɗanda suke da ilimi da waɗanda suka cancanta. Kowa kawai ya zama addini ya zama kamar kasuwa. Kasuwa ce, malami zai shiga, jahili zai shiga, mai kuɗi zai shiga, talaka zai shiga, mai hankali zai shiga, jahili zai shiga. To haka addini ya zama, malami ya magana, jahili ya magana, yaro ya magana, babba ya magana. Kuma gaba ɗaya ni laifin akan hukumomi nake kallon sa. Yawwa, yanda aka yi wa asibiti tsari, ba zan wanke kafata in ce yau na je ɗakin tiyata ni ma na sa hannu an yi da ni ba, ko barin ka da za a yi ba, ko babarka ce ba za a baka ka shiga ba ma, ballantana ka bada gudunmawa. To yanda aka yi tsari a can, haka yanzu nan masu gyaran farce suna da tsari, masu wankin takalmi suna da tsari, masu kowace irin harka cikin al'umma suna da tsari. Amma addini ya zama shi ba shi da tsari, kuma wanda shi ne ya kamata a ya zamanto hukumomi duk laifin gabaki ɗaya yana kansu. Su ne suke da iko, su suke da dama. Kamar yadda nake ji a Niger an sa doka ta duk huɗubar da za a yi sai ka rubuta ta, akwai hukuma da za ka kai a tantance wannan huɗubar taka don ya zamanto ka isar da abin da ya daidai da shari'a wacce al'ummar garin ta daidai da addininsu da al'adarsu. To saboda haka wannan tsari na mutanen Niger da gwamnan su yayi, mu a Kano muka fi cancanta mu nema a yi mana wannan tsarin don gudun irin bayyana irin waɗannan mutane da suke fitowa da yasassun abubuwa don kawai su ƙara ruɗar da ruɗaɗɗe, su ƙara bazama bazamammu. Amma mu dai alhamdulillahi, tunda muna tare da malamai kuma muna tare da ƙoƙarin abubuwan da zai ƙara riƙe mana imani, to gaba ake ji wanda za su zo nan gaba duk abu mai daraja an riga shubuha ta shigo ciki sai ya zamanto ya salance. Girma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu taɓa tsintar kanmu a cikin zamani na ruɗani akan darajarsa ba sai wannan. Girman Annabi sallallahu alaihi wasallama bayyananne ne a wajen kowa, amma yanzu sai a rinka kai hari can, a kai hari can, a kai hari can. Za a wayi gari yaran da za su taso sai ka ji ana ƙoƙarin fahimtar da su, amma suna ƙoƙarin cewa ga abin da suka ji ko ga abin da suka gani ko ga abin da suke ganin ana yi. To alhamdulillah za mu gabatar da ɗan uwa Sheikh Bashir Muhammad Nur Arzai, shi ma Malam Ibrahim zai ɗan dawo da wata ƙarin gudunmawa a cikin abin da ya yi don ƙarasawa.
Da Allah ya mun afuwa. Na so in taho kan hadisan. To ina ta gudu, hadisin yana shi Aljuzul Mafqud ɗin juz'i na 18, ai lamba ta 18. Wato wannan yasa ban zo kansa ba na wuce saboda ƴan uwa da nake so su ɗan tofa albarkacin bakinsu. Gashi asalin isnadin da ya zaunar da mu shine a lamba ta 18, Abdulrazzaqi an Ma'amar an Ibn al-Munkadir an Jabir bin Abdullah radhiyallahu qala sa'altu Rasulullah sallama an awwal shay'in khalaqahu Allah ta'ala qala huwa nur nabiyyika ya Jabiru khalaqahu Allah summa khalaqa fihi kullu khairin. To wannan shine isnadin da na so in kai gare shi, wanda na san yan uwa za su so su ji a ce an karanto isnadin da kuma Jabir din, dan na so in taho da har hadisin Allahumma as-sabiq lil khalqi nuruhu din ya kawo shi a cikin wannan musannaf din nashi, wanda Imam Malik an ce shi yake wa manzon Allah sallama salati da wannan nau'in salati din. Allah ya saka da alkhairi. To na
Alhamdulillah akwai wakilci da muka samu na Saidi Abbas Sadauki, wanda ya turo Sheikh Malam Ibrahim Salisu don ya wakilce shi a wannan zama. Muna gabatar da malam kuma ya ƙara su wajen zama don gabatarwa. Alhamdulillah a karo na biyu ina ƙara gabatar da Saidi Bashir Muhammad Nur Arzai da irin nasa. Dama shi ilimi kogi ne, duk inda malam ya yi shiga yawan kansa to watakila za mu ji wani ɓangare daban, wanda kuma duka gaskiya ita ƙwaya ɗaya ce, kuma ba a yi mata ado, ƙwaya ɗaya ce ba ta canjawa a duk inda za a je a dawo. Saboda haka Za mu gabatar da Saidi Malam Bashir Muhammad Arzai don jin nasa jawaban.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yan uwa, muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya haɗa mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa a ƙoƙarin yin difa'i ga wanda suke kawo yakushi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya uwa, malamin mu Malam Ibrahim ya gama duk sukwane filin, duk inda ya kamata a taɓo ya taɓo. To sai dai ɗan tunda an yi umarni, ɗan tsokaci na akan mas'alar shine, ‘yan uwa, daga cikin abubuwan da wa'inda suka gabata a wannan mas'alar suke yakushin wannan hadisin shine cewa hadisin suna yakushin hadisin da cewa rakaka ce a ciki da kamar wasu abu kamar na surutai. To a iya nan akwai nukuɗar tattaunawa a kai, saboda shi mai hadisin yana da wasu matsayi fa addinin musulunci, saboda haka ka bi a hankali. In ka matsa to za ka iya canja suna fa a cikin musulunci, saboda shi Malam Jabir, wannan sahabin na manzon Allah, ansari ne, mutumin Madina ne. Kana ya kushin shi ka faɗa cikin munafukai. Ayatul imani hubbul ansari wa ayatul nifaqi bughdul ansari. To abu na farko kenan, da ka ne baka taba shi to zaka iya koma munafiki, da hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan kasancewarsa mutumin Madina, sannan shi sahabi ne, dan sahabi wanda ya yi yakuna da manzon Allah da yawa, shi Jabir, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara yarda a gare shi. To wannan ɗan shafa kenan akan shi shakhsiyar shi rawun hadisin daga tushe. Saboda haka in za ka yi magana ka san irin wacce za ka yi, saboda wallahi za ka iya ficewa. Abu na farko kenan. Sannan na biyu, shi hadisin kamar yadda ya zo cewa shi Jabir ya ce, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya. Ba ni labari ya Rasulallah akan abu na farko wanda shi Allah madaukakin sarki ya fara halitta kafin komai. To nukudar da munkirai suke munkirancin nasu akan wannan hadisin abu biyu ne. Na farko cewa ya za a yi a ce manzon Allah shine farkon halitta, ɗaya kenan. Ya za a yi a ce haske ne? Kaga zunzurutun ƙiyayya ce a ciki kenan. Wa'annan abubuwan su ne mahallan inkarin nasu. To kuma ta bakin malam, dan dai da amawa ake karatun, amma wai shi mai faɗar wannan maganar bai karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba? Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidi. Wannan zancen aka gaya maka a rayuwa irin tamu wannan aka yi shi? A irin wannan rayuwar tamu aka yi wannan zancen? Ba a irin wannan rayuwar tamu ta wannan zancen aka yi ta wannan irin wannan rayuwar tamu. Ina rayuwa da kafa da kai da ido, ina kallon ka kana kallo na, da irin wannan ba da jasadiya ba fa da wannan magana ake ta alamul arwa, magana ake ta alamul arwa wanda Allah madaukakin sarki yake ƙara tabbatarwa tun a alamul arwa, ba ma mutane farar hula ba, masu ran ɗin ma, wato annabawa da mursalai, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya fara Kafa musu sharaɗi akan wannan hasken. Ba wai tun to inda mas'alar take, shi mai maganar rayuwa irin tamu yake fassarawa, irin wannan rayuwa yake fassarawa, sai ya dinga faɗa an haife shi ne shekara kaza ta kaza, kuma ya bai a ce shi ne. To kaga kana jin wannan kafin kuma an saki layi gaba ɗaya. Saboda haka ba wannan ba ne. Kai mai magana, kai mai inkari, ka sani rayuwa fa ba irin wannan bace ba. Sannan ka nutsa cikin hadisi, baka karanta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ihtajja Adamu Musa ba? Baka karanta wannan ba ne ba, cewa an yi jayayya tsakanin Annabi Adam da Musa? Shi ma wa ya gaya maka irin wannan rayuwar ce? Ba irin wannan rayuwar bace ba. Muhallin shahid akan wannan rayuwar wadda Allah maɗaukakin sarki yake muhaɗaba da ita a gurare da yawa suna nan barkatai. Kai bari ma a yi mai ɗungurgurin, kai kanka mai maganar, kai kanka mai maganar, lokacin da kake maganar, ko in ce lokacin da aka haife ka, ai ba shine farkon ka ba. Kai kanka mai maganar ma, kai kanka mai maganar da kake shirme, baka san biliyoyin shekarun da kai kafin kai zuhuri a wannan rayuwar ba, ballantana hasken shugaban halitta. Kai kanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al-arwah junudu mujannada. Eh, in dai sun haɗu a can, to a nan ma sai sun haɗu. In sun rabu a can, to a nan ma eh sun rabu. To kai kanka baka san biliyoyin shekarun da kai ba, amma ana maganar shugaba shine farkon halitta, kana maganar cewa an haife shi ne a shekarar giwa, saboda baka da hankali, saboda baka da malamai da suka riƙe hannunka, saboda ka riga ka naɗa kanka ka zama shehu ka tsinke. Saboda haka wa'innan abubuwan su ne abin lura a maganar farkon halitta. To sannan bayan halittar ta kasance ta yi zuhuri, an fito a wannan duniyar waje muke cikinta, to a ita ɗin ma baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ba cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin? Tun daga annabi Adamu ne haske na yana nan. Da aka fito aka yi zuhurin ma baka ji ba? A da aka yi zuhurin ma shine na farko, a kafin a yi zuhurin ma shine na farko. Baka gane ba ne kawai, baka gane ba ne. Sannan maganar kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, shi kuma koda a tafi taslimi jadali, a tafi cewa hadisin mai rauni ne ko ma meye hadisin a tafi, to amma kuma ai fasara aya yake, fasara aya yake. In dai kuwa in hadisi ya zo ya to yayi daidai da ma'anar aya, ai duk raunin shi wannan raunin ya tashi, tunda ita ayar ai mutawatira ce. Ya za ka yi da hadisin cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi? Bukhari bai rawaito shi ba, Muslim bai rawaito shi ba, Abu Dawud bai kashi ba, Tirmidhi bai kashi ba, Nasa'i bai kashi ba, Ahmad bai kashi ba. Kuma gashi amma kuma yana fassara fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhaqqimuka. Saboda haka magana mai rauni ne a jeta, tunda ma'anar aya yake bawa, magana ta kare kawai.
Ya inganta. Aya ta inganta.
Aya ta inganta shi.
Aya gaba take da Bukhari da Muslim
ko ƙwarai da gaske, aya gaba take da komai, to ta inganta shi. To saboda haka shi ma haka a tafi mai raunin ne, to ayoyi sun Inganta shi.
inganta shi.
Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kamar yadda malam ya faɗa. Ka duba tafsirin da yake kusa da kai, Jalalaini, Jalaluddin al-Mahalli, Jalaluddin Suyudi, ka duba ya ce nurun ya fasara shi Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa kitabun mubin alqur'ani. Sannan duba sauran tafsirai duk zaka ga haka. Bayan wannan malam ya kawo Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. To shi ma masalu nurihi akwai sahabban da suka fassara masalu nurihi suka ce Annabi Muhammad ake nufi. Shi ma ka je ka duba tafsirai, kuma a cikin sahabban fa hadda wanda a tafsiri suka fice a cikin sahabban ma, kamar Malam Abdullahi ibn Abbas tarjaman al-Qur'an yana cikin wanda suka yi wannan fassara cewa Nur abin da take nufi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A can qad ja'akum min Allahi nuru wa kitabun mubin. Haka a can ma masalu nurihi kamishkatin, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sannan ga can wada'iyan ila Allah ko wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan muniran.
Munira.
Ina ma wanda yake wannan kwabar, ina ma ya iya balaga a ce da shi wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan, nan me aka yi?
Na'am.
Wani irin tashbihi Allah ya a nan?
Na'am.
Ina ma ya iya balaga a tambaye shi. Wani irin tashbihi yayi nan? Faɗin Allah madaukakin sarki wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan muniran daidai yake da kace nur kawai. Daidai ne. Tunda ma'anar, tunda tashbihi ne dimni ko? Akan Allah. Yawwa, isti'ara ce wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan isti'ara ce makaniya kenan ko? Na'am. To ma'anarta hasken take fassarawa kai tsaye, babu wani, ba wani kai kawo, ba wani cece kuce, babu lokacin da za a yi ta faɗa cewa wane kaza ya ce, wane kaza ya ce, wane kaza ya ce. Amma da duk sai a buɗe tafsiran shi wancan shashashan a ta karanta masa, alabashi ya je ya nemi tafsiran ya bi. Amma dai a taƙaice ka duba wa'annan tafsiran da muka faɗa, ka duba Jalalaini, ka duba Qurtubi, ka duba Bagawi, ka duba Ibn Kasir, Sa'adi, duk ka dudduba su, duk zaka ga wannan zancen da muka dunkule muka yi maka shi. To ka koma zaka gani, Allah ya sa zai iya buɗewa. Allah ya sa in tafsiran sun zo zai iya buɗewa inda mas'alar take kenan. Sannan kuma akar maka Allah, wani abu da yake ban mamaki, shi wannan tunda da yanzu ta tabbata ya koma manhajin Izala, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ta tabbata ya koma Ya aikinsa ya nuna ya koma manhajin Izala.
Aikinsa ya nuna.
To ka sani, sai da iyayenmu da malamanmu suka gama yaƙi akan harkar da kake cin abinci, ka zo kadara a kanta. Shekara 25 da ta wuce zuwa 30, wannan mas'ala fa an yi ta. Jafaru ya fa motsa wannan mas'ala shekara 30 da ta wuce. Akan makalla, lokacin da ina ɗan mitsitsi, duk inda malam zai je da ni a muhadarar shi ta maulidi sai ya tattauna wannan mas'alar shekara 25. Lokacin shi bai san lambar da yake bugawa ba. Wallahi bai san lambar da yake buga ba. Shekara 25 Jafar ya motsa wannan mas'alar. Iyayenmu suka dinga bashi amsa har aka murkushe shi, aka ci gaba da tafiya. Sai yau jikan jikan shi ya ƙara motsa ta, sai dai bai karɓi kayan aiki ba. Bai karɓi kayan aiki ba, kuma ya zo ya yi gaggawa. Ajila ajila ha za ta manzan Allah. Ya yi gaggawa, bai karɓi kayan aiki ba, ya zo ya motso mas'alar. To ka sani, iyayenmu sun riga sun mutsike wannan matsalar da za a ɗauko kasa kasan, wallahi duk suna nan. To abin da yasa na ƙara motso wannan maganar, abin da kake ci kana yi, kake yi kana cin abinci, waƙa ko in ce yabo, ka sani a wajen mutanen da kake ƙoƙari ka shiga cikinsu, to a wajensu wannan abin da kake ba makabuli ba ne, mardudi ne. In baka sani ba ka sani, sun sha kawo hadisi wanda suke rubuce waƙar yaban da kake yi a manhajinsu ba shi da asali. A manhajinmu ne yake da asali, aka kafa dirakun, ka zo ka hau, sannan ka zo kana bankaura. To idan za sai mai maka hukunci da irin manhajin da kake so ka shiga, abin da kake na yabo ka bari, ka bari, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya faɗa a hadisi ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawace shi, la an yamtali abqanu ahadukum qayhan khairan min an yamtali ashiran.
Na'am.
Wani hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa cikin ɗayanku ya cika da ruwan mugunya ta ƙurji shi ya fi alkhairi a gare shi da ya cika cikin shi da waƙa. Wannan hadisi ne ingantacce, yana nan, Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, marwaita da yawa sun kawo shi. Wannan hadisin yana nan, ka duba za ka gani. To idan muka yi maka hukunci da irin na manhajin da kake yi, to sai mu ce abin da kake aikin banza ne, saboda malamanmu ne suka yi wa hadisin fasara ta kirki ta gaske, suka kwato shi yaban, kai kuma ka zo ka hau. To tunda ka bar su, to sai ka bar abin da kake kana cin abinci, rigunan ka daina saka su magani. Ƙwarai ku, tunda ai bazar ma'aiki ya shiga yake saka riguna, kuma yana kuma kaiwa wannan bazar hari.
Sallallahu alaihi
To kaga ka fita mana, sai ka fita Ka koma manhajin da kake aiki, shikenan kawai a san kai waye. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. To a ƙarshe ‘yan uwa, ina jan hankalin ‘yan uwana, ina jan hankalin ‘yan uwana matasa cewa wallahi wallahi wannan lokacin namu ya yamutse kuma yana ƙara yamutsewa. Wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa ingantacce fa ya riga ya riske mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke ilimi. Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke ilimi. Malamai sun yi ishara a cikin littattafansu. Misbahu ya yi ishara ko yake cewa wa minhu ashradu jami'i sa'a kashamsi wal mahdi wa kal jassasa wa galqi babi taubi amman asima war raf'i lil qur'ani wal ilmi. Yana daga alamomi na tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke ilimi. Zai ɗauke ilimi. To sai manzon Allah yake faɗan yadda Allah zai ɗauke ilimin. Yake cewa inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɗauke ilimi lokaci ɗaya ba. Malam Abba Sharu kawai ya tashi ya haddace Alƙur'ani, ya san ilimin balaga, ya iya hadisi, ya iya waye, kawai ya tashi da safe kawai ya ji shi fanko. A'a, manzo Allah ya ce ba haka Allah zai ɗauke ilimi ba. Walakin sai dai yadda Allah zai ɗauke ilimi, zai ɗauke shi ne bi qabdil ulama, ta hanyar ɗauke malamai. Sai malami ya cika ya tumbatsa da ilimi, sai a wayi gari ya kwanta dama. Daga ya kwanta dama, mafi yawancin iliminsa ya tafi da kayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai an wayi gari babu malami a bayan ƙasa. To idan aka zo irin wannan lokacin, ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi shugabanninsu jahilai, ba su san komai ba, kuma su za a riƙa a matsayin shugabanni. Yanzu dan girman Allah, in ba dai an riski wannan lokacin ba, ta yaya wannan shashashan Usman wai za a ce wasu zauna a gaban shi, wasu na sauraron shi, wai yana ba su karatu? A ta ina wannan zai kasance? Dan Allah, a ta ina haka za ta faru? In banda dai an kwaci lissikiyari ya kwaci, ta yaya haka za ta faru? Mutumin da bai iya jan baki ba, bai iya jan baki ba, ballanta na fasara ta zo daidai, wai amma wai shi aka kewaye yana faɗa wata kalma wai a saki kowa. To kuma ya ce a saki kowa a kama manzon Allah, kuma yana janyo mutane, shi za a kama kenan. Eh, ana bin shi da tuta, shi za a kama kenan.
Shi ma tasa
Eh, tasa maza ya fito da ita kenan. To a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka riki shugabannin su jahilai ban san komai ba, fa aftau fa su'ilu, sai su tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmi. In sun tashi ba su amsa, ba su fatawa, sai su ba su ba tare da ilimi ba, kawai molan ka za su ba su. Fadallu wa adallu, sun su dama su sun bata kuma su batar. To wallahi abin da yake faruwa kenan yanzu. Kuma mun ga misali kafin shi, akwai wasu, ba sai na kama suna ba, a garin nan da irin wannan faffakar suka fara har suka dangane ga janibin ma'aiki. Da suwa ya fara faɗa? Ba da abokanansa yake faɗan ba, abin ya hau sama. Da iya mawaƙa abokanansa yake faɗa, abin ya hau sama ya tafi kan shehunnai. To abin ya hau sama yanzu ya koma kan Ya koma kan sahabbai, tunda hadisin Jabiru ya taba, kaga ya koma kan sahabbai.
Gida gaba ɗaya.
To kuma ya koma kan sahabbai, kuma ya koma kan abin da sahabban suka zo da shi, kaga ya tafi can kwalkwalwa kenan. To daman in tururuwa ta so lalacewa sai ta fiffike. To yanzu ta yi fiffiken. Saboda haka yan uwa, wallahi ku kwantar da hankalinku, ku jira. Eh, yayin ta yi fiffiken ta fara tashi, to a jira faɗowar. Wallahi magana ta ƙare ai. Tunda dai aka fara taɓa hadisi, wallahi magana ta ƙare. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa, saboda babu lokaci, amma dai in ta kama to wajibi ne kowanne ɗaya daga cikin mu ya ware wasu awanni ya muhadara mai zaman kanta domin a samu fito da abin da yake cikin ƙirji. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, wannan shine Saidi Muhammad Bashir bin Muhammad Nur Arzai. Allah ya saka da alkhairi. Bayanai sun fito fes, ya ƙara fito da gwalagwalan bayanai waɗanda ba mu ji su ba, ba mu gan su ba.
Amma alhamdulillah an waraka kuma an warkar. Alhamdulillah, za mu gabatar da Saidi Sharif Ahmad Muqaddam, wanda shi ma zai zo da irin nasa sabon abun wanda ba mu ji a wannan zama ba. Duka dai wannan ana yi ne don a ceto masu rauni ta fahimta da masu rauni na rashin zuwa makaranta, waɗanda duk wanda ya zaba ya taso ya je makaranta, to insha Allah ta'ala a warke yake. Wannan abubuwan ba wai sai lallai wanda ya je, wanda ya zama ɗan ɗariƙa ba. Wannan lalura ce ta rashin lafiya na rashin zuwa makaranta. A duk wanda ya je makaranta, insha Allah ko ba ɗariƙa yake ba, to wannan cutarwa ba za ta same shi ba. To alhamdulillahi, mun shirya wannan muhadara ne don warkar da mutane, ba wai dan shi wanda ya zo da wannan matsala ba. Shi wanda ya halaka ya riga ya halaka. Wanda zai waraka shine wanda zai iya halaka saboda halakar wannan, dan su muke yi. Kuma wannan muhadara, ƙungiya ta Kano Tijjaniya Media su ne suka shirya, kuma su suke yaɗawa kamar yadda aka ji. Za a iya bibiyar Aujara TV, Alfaruk Mai Diwani, Ibrahim Bala'ai Sami da Harisu Aminu Abdullahi a Facebook kai tsaye yanzu haka, da Ambato TV. Duka za a iya bibiyar su yanzu don ci gaba da kallon wannan tattaunawa kai tsaye. Sheikh Sharif Malam Ahmad Muqaddam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأطفي بنزهة تأتي لنا بالزفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألل لهذا الأبد كل جلمد. نورك الكل والوراء أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء. هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء. نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الوجود والأنجال. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka haɗu a wannan guri, musamman manyan malamai da suka yi mana lacca wadda take mai gamsarwa ƙwarai da gaske, da 'yan uwa wanda suke tare da mu a nan da wanda suke kallon mu a social media, dukkaninku ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakikanin gaskiya, duk wanda ya bibiyi abubuwan da suka faru wanda suka sa aka haɗa wannan laccan ya san cewa abubuwa ne wanda kwata-kwata sun yi gabas ilimi ya yamma. Shi yasa kwata-kwata ma ni ban ƙudiri aniyar cewa ma na zo ne wani jawabi a kai ba, saboda dukkan ɗaliban ilimi in suka kalli dafi'in sun san cewa kawai baragada aka yi a harkar ilimi, jahilci aka baza, su ba buƙatar sai an zo an yi wani ƙarin bayani. To amma 'yan uwa da suka ga hakan yana da kyau, saboda 'yan uwa wanda ake tare da su suke buƙata a tabbatar da zukatansu da kuma haƙƙi na ilimi shi ma yana buƙata a zo a yi bayani. Shi yasa suka ga a zo a haɗa wannan lacca a yi bayani a kanta. Wanda Said Malam Ibrahim ya riga ya yi bayani akan hadisin gaba ɗaya, ya rufe wannan ƙofar. Sannan Malam Bashir shi ma ya zo ya yi nasa bayanin, ya yi ta'aliki mai kyau wanda zai warkar da duk wanda ya bibiya. To ni abin da nake ganin zan yi bayani a kansa bai da yawa, duba da lokaci da kuma cewa ni ban ba abin muhimmanci da yawa ba sosai. Na farko, abin da na ji ana ta yaɗawa cewa wai idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, to cewa shi haske ne ya ci karo da ayoyi. Wanda wannan duk wanda ya bibiya, duk wanda yake karatu ya san cewa ya ci karo da ayoyi, duk ya ci karo da usulul dini, ya ci karo da tauhidi. Duk wanda yake bibiyar karatu ya san wannan jahilci ne kawai. Sannan na biyu kuma, cewa idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, wannan ya ci karo da asalin Adamu. Sannan na uku kuma, cewa aka ce shine farkon halitta, wannan ya ci karo da hadisin da yake cewa alƙalami shine farkon halitta. Wanda yana ganin wannan shine muhallin niza ɗin da zan kalla. Na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne ya ci karo da ayoyi, wannan jahilci ne.
Saboda koyaya mutum yake karanta Alƙur'ani, an faɗi ma aya a nan, ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an kaseer qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku wanda aka ba littafi, a Yahudu da Nasara kenan, qad ja'akum rasuluna, manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi, yana bayyana tuli na daga abin da kuka kasancewa kuna ɓoyewa na littafi, wa ya'fu an kasir, yana kuma rangwame ga da yawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani. To duk in ka duba tafasir zaka ga hasken nan Annabi Muhammadu ne. Amma mu fara da tafsirul Dabari. Tafsirul Dabari ya ce abin da ake nufi da qad ja'akum minallahi nurun shine ya'ani bin nuri ya haska gaskiya da shi, wa azhara bihil Islama, ya bayyana musulunci da shi, wa mahaqa bihi shirka, ya goge shirka da shi, fa huwa nurul liman istanara bihi, shi haske ne ga duk wanda ya nemi haskantuwa da shi, yubayyinu al, yana mai bayyana gaskiya, wa min inaratihi tabyinuhu lil Yahudi kaseeran mimma kanu yukhfuna min alkitabi, yana daga haskakawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayaninsa ga Yahudawa tuli na daga abin da suka kasance suna ɓoyewa na littafi. To kaga nan al-Imam Tabari ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Kaga kenan ta yiwu shi ma Imam Tabari ilimin nasa ne bai kai ba, bai ga cewa an aga cewa Annabi haske ya ci karo da ayoyi ba kenan. Sannan abu na biyu, mu tafi Ibnu Kasir al-Qurtubi kai, shi ma da ya zo fassara sai ya ce qad ja'akum minallahi nurun ay diya'un, haske ya ce muku, ya zo muku, sai ya ce wakila Muhammadun, an ce wannan hasken shine Annabi Muhammadu. To al-Imam Fakhruddin Razi da ya tashi, tun da kaji ya ce nan wakila akwai wata magana kenan. To al-Imam Fakhruddin Razi da ya tashi sai ya kautar da wannan wakilan, ya nuna cewa ba fi magana wakilan nan, cewa Annabi Muhammad ya fi zama daidai. To za mu kawo shi ma yanzu. Fakhruddin Razi ya ce an-nur, abin da ake nufi da nur a nan, annal murada bin nuri Muhammadun, abin da ake nufi da haske a nan shine Annabi Muhammadu. Ya ce magana ta biyu, aka ce annal murada bin nuri al-islam, abin da ake nufi da haske shine musulunci. Ya ce magana ta uku, annal murada bin nur al-Qur'an, abin da ake nufi da haske da littafi gaba ɗaya al-Qur'ani. Sai ya ce wa haza da ifun, amma waɗannan gaba ɗaya masu rauni ne, cewa Annabi Muhammadu shine haske shine fi ƙarfi. Ya ce li'annal aqafa, domin shi adafi yujibul mugayarata, yana wajabta a samu saɓani bainal ma'dufi wal ma'duf alayhi, tsakanin shi wanda aka yi adafin da shi da wanda ake adafin a kansa. Ba yadda za a yi misali na ce ja'a Zaidun wa Amrun, sai a ce Amru shine Zaidu, to ai ba balaga kenan. To shi yasa yake ƙara ƙarfafa cewa Annabi Muhammad shine haske. Kaga a nan duk wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce haske ne ya ci karo da ayoyi, ya saba da waɗannan manyan malaman, wanda shi baki ma bai sani ba, dukkan ɗaliban ilimi sun sani. To abu na biyu kuma, cewa wai in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, ya ci karo da wato ainihin Annabi Adamu da aka fara yi da turbaya da yumɓu, wanda Malam Bashir ya fito wannan. Ɗan uwa, akwai alamul ajisadi, akwai alamul arwahi. Akwai alamul ajisadi, akwai alamul arwahi. Alamul ajisadi shine wanda aka faro shi daga Adamu. Aka fara da ƙasa da yumɓu har muka zo gaba ɗaya. Akwai alamul arwahi wanda kuma dukkanin mun nan mun yi rayuwa a wannan alam ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya mana ishara a cikinsa, wanda kai ma sai da Allah ya tsayar da kai kace ka yi imani da shi a wannan lokacin. Alastu bi rabbikum qalu bala. Yaushe a alamul ajsad kace bala din?
Ka sani?
To kaga wannan.
To akramakallahu. Ai ƴan uwa za su buƙaci ƙarin bayani, musamman su waɗanda ake kai wa saƙon. Me alam ɗin da aka bambanta da arwahi da ajsad?
Yawwa, wani alam ne wanda shi ma aka yi rayuwa a cikinsa irin ta ruhi.
Alam ɗin.
Alam shine wata duniya ta daban.
Na.
Tunda an ce al'alam duniya kenan.
Eh.
To akwai duniya wannan wadda muke yi ta jiki. Sannan akwai wata duniya wadda aka yi ta wato ainihin ta ruhika, sannan bayan ita kuma akwai alamin nuri. Wasu na ganin akwai alamin nuri wanda ya rayu a wannan rayuwa Annabi Muhammadu ne kawai.
Na'am.
To idan muka duba za mu ga cewa ayoyin nan suna tabbatar da cewa an yi alamul arwahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki sannan daga ciki gashi nan wannan ayat ta wa idza khadallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun.
La tu'minuna bi wa akhadhtum ala dhalik qalu aqararna qala fashhadu wa ana dhalika fa ulaika.
Mu duba ayar, za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana amfani ne da damirul mukhadab na jam'i.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan suna haɗa akai alƙawarin ba a rarraba ba.
Na'am.
To yaushe annaba suka haɗu gaba ɗaya? A sun haɗu gaba ɗaya ne a alamul ajsadi? To kaga wannan kaga wannan duk wanda yake karatu ko yaya ya san cewa baragada ce kawai ta ilimi ake yi.
Ba su haɗu ba a alamul ajsadi.
Sannan na ji wani rumors shi ma da yake tashi cewa idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, to ai daga jikin Allah aka tsago shi kenan, wal iyazu billah, subhanallah, wal iyazu billah, subhanallah.
Subhanallah.
To yanzu idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne, nasara suna kan gaskiya kenan. Tunda Allah aka yi cewa kalmatu alqaha wa ruhun minhu, su ne masu gaskiya kenan.
Ila Maryam.
Daga jikin Allah aka tsago Annabi Isa, wal iyazu billah. To saboda haka wannan shi ma kaga wannan ayat ta rusa waccan. To matsalar ba da ɗaliban ilimi ake yin magana ba, shine babban matsalar. Sannan wato ainihin magana ta ƙarshe, shi kansa ma ruhin gaba ɗaya haka Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi. Shi ma sai a ce daga cikin Allah aka tsago duk ruhukan namu. Sannan magana ta ƙarshe da zan yi shine da aka ce wai idan aka ce Annabi sallam ne farkon halitta, wannan ya ci karo da hadisin alƙalami. To ai akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa akwai wasu abubuwan da aka halitta su ma aka ce su ne farkon halitta. Kenan an samu tanakudi tsakanin hadisan. Na farko akwai hadisin da ya nuna cewa al'arshi aka fara halitta. Sannan a hadisin ma sai aka ce wa kana arshuhu alal ma'i, kenan alma'u shi ma ya ga al'arshin kenan.
Kuma
Sannan sai daga baya aka zo magana alƙalamu. Ta yaya mutum zai warware waɗannan abubuwan gaba ɗaya? Saboda haka shi yasa yawwa shi ma ma'un a ina yake, wa ya ɗauke shi?
me ya ɗauke shi? Dole wani abu ne ya ɗauke shi.
Shi ma tsagi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah wal iyazu billah. Sannan idan ka duba zaka ga cewa shi yasa malamai suke cewa shi awwaliya a halitta abu ne wanda yake nisbi. Idan ana maganar halitta gaba ɗaya, wanda yake farko shine Annabi Muhammadu. Idan ana magana alam da al'arshi yake, wanda yake farko shine al'arshi. Idan ana magana inda ruwa yake, wanda yake farko shine ruwa. Idan ana maganar duhu, a zulma ne ko annur ɗayan. Idan ana magana alƙalami, idan ana magana haske da duhu, afwan, idan ana magana haske da duhu a wannan alam ɗin shine farko. Sannan idan ana magana alƙalami shi ma a nan shine farko. Saboda ai shi kansa ma a hadisin alƙalamin ai an ce ya rubuta abu, kenan abin da zai rubuta ya riga shi kenan. To saboda haka abu ne wanda duk ɗaliban ilimi ya san cewa wannan mas'alar qutilat bahasan, ba buƙata a zo a yi ta maimaitawa. Mu dai aƙidan mu shine mu gode wa Allah. Duk inda ka gan mu za ka ga muna tare da abin da yake girmama Annabi Muhammad Duk inda aka ce Annabi Muhammad ya kai wani matsayi, to mu za ka same mu a gun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma kishiyanmu duk inda aka ce Annabi Muhammad ya kai wani matsayi, ba za ka same su a gun ba, za ka same su a akasi. Saboda haka mu wannan kawai ya ishe mu alkhairi, kuma wannan ya ishe mu alfahari. Ya kamata mu sani cewa ba mu da masoyi kamar Annabi Muhammadu, kuma wannan mu imanin mu ne. Ba mu buƙatar wani ya gan mu musulmi. Duk in za ka kwaso kaulasan na duniya ka kaf ka ɗora mana, ba abin da zai dame mu, saboda ba kai muke yi wa addini ba, ba mu da alaƙa da kai, Ba kai za ka samu aljanna ba. Mu abin da muke buƙata shine yardar Allah da yardar Annabi Muhammadu. In muka samu wannan shikenan. Shi yasa kwata-kwata ban bawa abun muhimmanci ba, saboda duk ɗaliban ilimi sun san jahilci kawai aka baza. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sayyidi Sharif Ahmad Muqaddam kenan. Sai ya tuno min baitin wani waƙa na mai yabo, a ɗau girma a barwa mai shi. Yawwa, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shi ya karɓe waɗannan martabobi da waɗansu ma misali an taƙaita ba a bayyana su ba, to me asarar ka kaina wanda ya zo a cikin al'ummarsa? Me ribar ka dan an ce an riga yin alƙalami kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Me daraja alƙalami? Alƙalami wani fa abu ne wanda yake ƙarƙashin ƙaddara wacce za ta rubuta abubuwan da bayi za su aikata. Su kansu bayi suna gaba da alƙalamin nan, ballantana ma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka duk wani abu da za a ce shine farkon halitta bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan haka ne sai a bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa da martabarsa da ɗaukakarsa. Alhamdulillah, za mu gabatar da, duba da yanayin magariba ta gabato, za mu gabatar da Sayyidi Ibrahim Salisu wanda yake a matsayin wakilci na Sayyidi Abbas Sadauki. Shi ma za mu ji irin gudunmawar da zai bayar a cikin wannan zama mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa mahalarta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ala ra'asihim Sheikh Muhammad al-Bashir da Malam Ibrahim, duk da dai ya tashi amma za mu haɗu da shi ta virtual world. Ga mai gabatarwa Sharif da sauran ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To ba dan sauke nauyin wakilci ba, da gaskiya ba zan ce komai ba, saboda alhamdulillah tun lokacin da muka zo Malam Ibrahim Aisami yana ta zazzaga karatu wanda lam yubki wa lam yazar, bai bar komai ba, ya farɗe sosai. Sannan ga Sayyidi Muhammad Bashir shi ma ya ƙara sukwanawa, sannan Sharif ya zo yake ta misk. To amma saboda wakilci da na zo na Malam Abbas Hussaini Sadauki, Sadaukin Faida, shi yasa zan yi magana kawai, ba na haka ba da komai ya wadatar. Akwai magana ta ƙarshe da mai gabatarwa ya faɗa na cewa me yasa, kamar yake ɗan itiradi, yake ɗan tambayar me yasa su wa'innan suke dagewa alƙalami ba za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a ce Annabi ba. Ai amsar a bayyane take. Duk wa'inda suke sukar wannan hadisi na cewa ba za a ce Annabi haske ba ne ba, an riga an sani kurarsu ta yi kuka akan intikasin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai. Muna nan da wayanmu, muna primary, mun san lokacin da rigimarsu ta fara tashi. Kana karanta ishiriniya za a ce guluwi kake, albirdan nan idra'i kake yi. Akwai baitukan albirda ma wanda kwanan nan an yi rigima a kansu, ba na cewa kaza, shi ma mai albirdan. To saboda haka su ne a cikin su wa'inda suke sukan nan, su ne suka ce ba za a ce Annabi shine ya fifici kowa ba, har littafi an rubuta. A cikin su wa'innan su ne suka ce ba za a ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna ba. A cikin su aka samu shugaban su wanda suka fi bi, shine ya dinga intikasin Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali kaza ne, sai da yayi masa suka suka ta kai waje 17. Ta dalilin wannan wasu suka ce masa shi zindiki ne, wasu suka ce munafiki ne. Ta dalilin wannan ya zo ya taɓa Sayyida Fadima alaihi salam, ita ma ya faffaɗi maganganu. Saboda haka wa'inda kuma suke bin sa ne suke kawo wannan suka. Saboda haka ni ina ga cewa babu wani abun mamaki saboda an faɗi wannan su zo su fake da shubuhohi su dinga faffaɗar maganganu, ba wani abun nan. Sannan abu na biyu shine gaba ɗaya rigimar nan fa abin da yasa Wanda suka taso ta din suka taso ta ba wani abu ba ne ba, saboda ta zo a cikin littafin Alfaidul Ahmadi. Tun da kuke ku kun ji suna magana akan su Baihaqi, Imamu Baihaqi din ba sa magana kai, sun san wani sanani ne, duk ba su san su ba ko ba sa ta kansu, ba sa magana. Kawai ya zo a cikin Alfaidul Ahmadi na Shehu Ibrahim, to haka dole a soki Shehu Ibrahim, shi isa ake ta magana akan wannan. To abin da ba su sani ba, a shi magana ta ilimi fanni fanni ce, kuma kowanne malamai idan wannan nassi na hadisi ne ko nassi na Qur'ani ne, kowanne malamai na fanni suna sa idansu da abin dubansu su ga me za su ɗauka na fanninsu su amfanar da halitta. Shine kalamun lahi, alƙur'ani gona ce wadda kowa zai zo ya ga abin da zai tsinka ya tsinka. Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi wannan hadisi yana daga cikin hadisan da sufaye su ne suka yi ittifaki akan cewa sun yadda da shi. Hadisi na cewa farkon abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya halitta shine hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittifaƙan dukkan sufaye sun yadda da wannan haske na Annabi shine farkon halitta. To saboda haka me yasa ba za a bar musu kayan su ba? A ba wa sufaye kayan su, ko kuma da kuka ce ba ku yadda ba, ku je can ku riki abin da kuke ganin shine zai zamanto cewa naku. Yawwa, shi kuma sufaye a bar musu kayan su. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku shine abu na uku da zan magana, ya Allah, to abin ya tafi. Akwai abu na uku da na riƙe zan faɗa, amma kuma shi sau haka dai ala halin tunda su sufaye sun ittifaki sun ce su hadisin nan sun yadda da shi, shine za su ɗora abin nan ɗinsu akai, kawai a ƙyale musu kayan su a ci gaba. Saboda haka dai wannan shine abin da ya zo min. Na riƙe wani abu a kaina amma na manta, ai mun afuwa da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari Saidi Ibrahim Salisu wanda ya wakilci Saidi Abbas Sadauki. Alhamdulillah yan uwa, a daidai wannan lokaci wannan muhadara ta zo ƙarshe, kuma muna fata Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya warkar da waɗanda suke neman magani a cikin wannan matsala. Su kuma waɗanda suka bazama, Ubangiji Allah ya karkato da tunaninsu da hankalinsu ya dawo da su kan saiti. Mu ba mu da wani buri, ba mu da wani hadafi, kuma ba ma faɗa da kowa, ba ma fitina da kowa. Ba dai za mu zuba ido mu ji ana taɓa girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuciya ba za ta nutsu ba, dole sai ta yi ƙoƙarin yin wani abu. Amma ba don haka ba sai mu bar su duk yanda muke jin girma da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Ubangiji maɗaukakin sarki ya isar masa komai, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai daga wurin kowa wurin martaba, wajen kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mu za mu yi ne don mu rarrashi zuciyarmu, amma mun tabbatar duk wanda ya raina Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas zai gani a ƙwaryarsa, ko ta duniya ko ta lahira. Ba za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da wasa mutum ya ci banza ba. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, lallai lallai iyaye su rinka sanin ina za su tura yaransu makaranta, kuma makarantar nan in an je a rinka bibiyar me aka koyar. Sannan kuma lallai matasa su tashi su nemi ilimi, dan abun kunya ne ya zamanto kana matashi wai ka ji wannan matsalar kuma wai ka rinka tunanin an raba ma hankali. Wala abun kunya ne, dan wannan ilimi ne a matakin farko. Duk karatun da ake yi na maulidi a islamiyu, yaro to na'am, yaro ƙarami ya san wannan fassarar hadisin nan na Jabir, kuma ana bashi shi a matsayin karatunsa na maulidi. To saboda haka duk wanda ya samu kansa a cikin rabuwar hankali, to lallai bai je islamiyya ba, kuma bai je an yi karatun maulidi a gabansa ba. Wannan karɓaɓɓen karatu ne wanda shekara da shekaru babu wani ruɗu a kansa. To ga sai dai Malam Ibrahim Salisu zai ɗan ƙara dawowa a mintunan ƙarshe, kuma ga lokacin sallah ya gabato.
Wato abin da manta ban faɗa ɗin ba shine dai akan Alfaidul Ahmadi ɗin. Ana magana ne ai akan cin karo na hadisin, ko hadisi ya ci karo in an ce Annabi shine a farkon ne farkon halitta, to ya za a yi kuma gashi ya zo ya yi shekara kaza a zahiri. To saboda sukan littafin da suke, shi sa zan faɗa, shi wanda ya yi littafin da ya fara kawo hadisin Jabir, shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Da ya kawo hadisin Jabir ɗin ya tafi ya tafi, to kuma ba a can tsakiya kuma an zo an yi maganar maulidin ba. To wannan yake nuna maka kai ka gane cewa shi fa inda ma ka dosa ba nan ya dosa ba. Shi shehu abin da yake magana a nan daban, kuma wancan ma magana da yake yi daban. Saboda haka ya haɗo duka koginan guda biyu ne. Yawa ya faɗa kan asalin haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya zo, yawa ya zo kuma ya faɗa alamul ajsad. Shine abin kawai gabaki ɗaya. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, Sharif zai mana addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.